Ya ce ba a tsoro a sunna ai. Sai na ce to zan maka tambaya guda ɗaya. Da Allah, hadisin da aka ce a haɗa sallah kan hadisin waye ne? Sai ya ka san ban sani ba ne. Shikenan, daga nan sai dai na mai magana. Mun fi shekara in ya ganni sai ya kau da kansa hakan nan, ko na masa sallama ma sai ya kau da kai hakan nan. Amma ba zai zo ya halarci tafsiri na kuma duk ran Lahadi in na zo na tafsiri a Bolari kuma yana gurin, amma ba ya min magana saboda ban ja sallah ba. Saboda haka kullum muna kiran junanmu, rukusa ce wannan haɗa sallar. Idan dai ba a Muzdalifa da Arfa ba, akwai kilafa ma a tsakani. Abdullahi dan Abbas ya ruwaito hadisi, Abdullahi dan Umar ya ruwaito hadisi. Manzo sallallahu alaihi wasallama abin da suka ruwaito cewa jama'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallama baina zuhri wal asri wal maghribi wal isha'i bil Madina, sai suka ce min gairi kaufin wala matari. Manzon Allah ya hada sallah a garin Madina a zaman gida, kuma muka ga ba wai ruwa ba ne ba kaza ba ne. Aka ce menene matsayin wannan abu? Bangaren abin da ya shafi mashaba ta Imam Malik da mashaba ta abin da ya shafi Imam Shafi'i, sai suka ce za a iya hada sallah idan irin wannan munasaba ta kama. Imam Malik ya ce in dai ruwa ne ko laka yayi yawa za a iya hada sallah, amma iya dare ko kuma tsoro. In an mamaye ku aka ga lokacin azhar ya amma ana tsammanin wasu za su kawo muku hari, za ku iya hada tsakanin sallar azhar da lasar ko magariba da sallar isha'i. Amma Imam Malik ya ce iya dare. Mun gane? Imam Shafi'i yake cewa dare da rana in dai ruwa ne to an samu dama a hada sallah. Saboda haka da ka zo sallar azhar kuka ga za a yi mamako, to wannan za ku yi hada sallar ku. Kuma a ɓangaren nasabar Imam Malik din, da za a zo a ce a fara ruwa a sallan magarib, ba wai sai yana da yawa ba sharaɗi. Sun yi maganganu a malamin wanda suka yi rubuce-rubuce a masabar Malik akan cewa idan dai za ka shiga cikin ruwan ya jika ka ko da yayyafi ne, suka ce za a haɗa sallah wasu sashinsu. Saboda haka idan an zo suka ce za a haɗa ita wannan sallar sai aka yi magariba, to idan an zo za a yi sallar isha'i sai aka ga ruwa yayi, ba za a ce to tunda ya ɗauke ba, ba za a ce ya ɗauke ba, shikenan tunda an zo an yi magariba to sai a jona da sallar isha'i. Sannan kuma cikin mazhaba din waɗanda suka yi bayanin wannan hadisai, domin Abu Zakariya Yahya bin Sharaf An-Nawawi ya kawo bayani mai yawa a cikin littafin da yayi wa sharhi na Sahihu Muslim. Idan ka ɗauki mujalladi na 3 shafi na wato 210 za ka samu bayanin da ya yi da sharhin da ya yi da maganganun da ya kawo na magabata akan cewa idan an zo za a gabatar da haɗa sallah tsakanin magarib da isha'i. Ya ce shi abin da ya wannan babu magana cewa sai an kira sallah wannan a ƙara jira a kira sallah wannan. Wannan masabar Malik ta cikin gida wanda muka saba, littattafan da ake karanta mana su ne suka ce idan za a zo a gabatar da sallar to za a kira sallar magariba. Idan an kira sallar magariba to sai a jira idan ta ɗan shiga kaɗan to sai a gabatar da sallata, sannan sai a kira sallar isha'i kuma a ƙasa-ƙasa sai a yi. Amma ko wanda suka tafi magana cewa kiran sallah ɗaya ake yi, idan aka kira sallah ɗaya to kawai iƙama za a yi wa sallar isha'i, kuma babu maganar cewa wai dole sai an yi niyyar magariba, an yi haɗawa kafin ka ce za ka haɗa sallah. Yanzu da za a zo a ce a yi magariba, sai a zo a ce to ga hadiri ya zo ko ga kuma an fara ruwa, to a nan abin da masaba Shafi'a suka ce kuma shine abin da ya fi shine a take kawai za a gabatar da ita sallar isha'i ita ma a take. To al'amari dai da muke so kullum mu kira junanmu shine duk al'amari kilafiya wannan ba abu ne da ya zamanto za a ɗau zafi a kayinsa ba. Wani masallatayyar ana samun matsala har ka ga an samu matsala tsakanin liman da wani mamu. Kai wani masallacin ma za ka ga an kira sallah liman ya watsa, sai ka samu wani gefen kuma su kuma za su yi sallar isha'i din su, wanda shi ma wanda ya jagoranci sallar isha'i din ba daidai ba ne. Domin idan masallaci tana da ratibi, ratibin ya ce an yi sallar magariba ba zai hada ba, to kai kuma ba ka da kurumin da za ka zo ka ce dole sai ka ja sallah, domin raba kan mutane ne. Abin da ya fi kamata ka yi haƙuri, wannan maslaha din dama rukusa ne, wannan rangwame ne, dama ba ce maka sunna ce ba, a'a ruksatun aka ce. Aljam'u bainal maghrib wal isha'i li sababi matarin ruksatun.
An ce rangwame ne, ba wai sunna ce zaka samu lada a kayan ka dabbaka ta ba, rangwame aka maka. So amma an waye gari ana ta samun matsaloli a masallatayya da dama, kaga hayaniya ya tashi a lokacin damuna, kaga mutane ma wani masallacin kaga ba a magana tsakanin wani da wani akan me? Eh, ai da inda ya kamata ka daina masa magana shine yayi biki a gidansa na aure an shashe, nan ne ya kamata ka ce an kutsawa Annabi Rama sallallahu alaihi wasallama tunda ya hana yi bidiyoyi. Amma gashi nan bidiyoyi ana ta yin su ba a ɗaukan zafi, da an zo kuma maganar rukusa kuma sai ka ga an ɗau zafi har ya zama to ba magana tsakanin mutane akan me to? Saboda haka kwanan can mun dan yi bayani kaɗan, mun dan yi ansa wani fatawa da wani ya rubuto. To wannan karon na ga ya dace saboda na halarci masallatayya da yawa. Wani masallaci yana zuwa ana rikita rikita, ya za a yi, ya za a yi, sai zamanto ban lura da hadiri ba, na zo talim. Ina zuwa talim sai aka ce yawwa, na ce ah to kar ku sa ni fa cikin rikicin ku na masallaci. Ina sallar magariba ne sallar isha'i ya take. Kaga zaka ce ah to ka gani ba a hada, dama shi yasa muka ce a rinka hadawa ne. Nace to kun sa ni a cikin matsalar ku na masallaci. Gaskiya mas'ala in dai ta ibada ce a yi taka tsantsan a kanta. Matsala aƙida ita ce wadda take da babu sassauci a cikinta. Abin da aka ce bid'a ce babu sassauci a cikinta, amma wanda za a ce sahabbai wannan yayi wannan, wannan yayi wannan, kuma duk sun rayu kuma cikin aminci cikin ibada, kuma malamai mashabobin nan duka almajiran juna ne. Wane ya karantar da wane ya karantar da wane, amma wane sai ya zo ya ce fatawarsa ga kaza, fatawarsa ga kaza. Qur'ani da kansa ya gaya mana fatawar matsalar da aka samu na bambancin fatawa a tsakanin ɗa da uba. Annabi Dauda da Annabi Sulaimanu sun samu matsala na fatawa. Baba ya fatawa, dan ya ce me ya gaya min, ya ce ga abin da ya faɗa, ya ce a akwai dan kuskure a cikin wannan fatawa din, ni fahimta ta ga kaza ne. Fa abu ne wadda maluma suka yi iya ƙoƙarin su domin su ɗora mutane a hanya fi inganci da hanya na fi samun sauƙi in sauƙi ne. To amma bai kamata ya zamanto a yi ta hayaniya ba. Duk liman baya hadawa gaya masa ce to wannan rukusa ce Allah ya ba wa mutane, kuma Allah yana so in ya ba da rukusa a karɓi wannan rukusa din. Kuma tabbas idan ya zamanto aka ce lokacin ga ruwa ya zo, in dai ba hada ba to yanzu a dawo sallar isha'i da yawa shi dan zai ainihin takura su. Saboda haka a rinka taimakon mutane nan ma limamai su gane tun da shari'a ta yadda duk inda ka buɗe littafin fiqh zaka gani an kawo maganar aljam'u bainal maghrib wal isha'i li sababi matarin. Saboda haka wannan ba maganar sai an yi niyya, dama can a niyyar ka kake. Mun gane ko? Domin rukusan ita ce niyya din, wanda aka ce shari'a da ta ce hada to ita ce ta ba da damar wannan hadi ne. Duk da ko wanda suka ce dole sai an yi niyya din, amma wannan ba shi ne abin da ya fi rinjaye ba, ba shi ne abin da ya fi shahara ba, abin da jamhuri suka tafi a kayansa ba. Da fata dai mun dan fahimci wannan al'amari. Ya yi ko? Eh, ina dai wani ba zai ce na caccake shi ba. To shi kenan. Rabbana.